A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta yi wa 'yan ƙasar nan gwanjon gidajen da ta ƙwace a hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta yi barazanar tsunduma yajin aiki. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Rasha ta ƙaddamar da mummunan hari ta sama a birnin Kiev. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Maimulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta yi wa 'yan ƙasar nan gwanjon rukunin gidajen da ta ƙwace a babban birnin tarayya Abuja a hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele. Bayanin hakan ya fito ne a lokacin da ministan ma'aikatar gidaje da raya birane Ahmad Dangiwa da kuma shugaban hukumar EFCC Ola Onipekun Olukayode suka jagoranci wata tawaga zuwa rukunin gidajen da aka ƙwace. EFCC ce ta ƙwace gidajen waɗanda ke alaƙa da Emefiele a watan Disamban shekarar 2024, inda aka miƙa su ga ma'aikatar bayan umarnin da shugaba Bola Tinubu ya bayar. Lokacin ziyarar gani da ido, Dangiwa ya sanar da cewa ma'aikatar za ta fara aikin duba ingancin gidajen. Ya kuma ce bayan kammala duba su za a samar da wani shafi wanda 'yan ƙasar nan za su shiga su nemi damar saya. Ministan ya ƙara nanata himar gwamnatin tarayya wajen yin komai bisa gaskiya da adalci, inda ya kira ga jami'an gwamnati da su guji shiga abubuwan da ba su dace ba. A watan Afrilun shekarar 2025 nan ne wata babbar kotun tarayya Abuja ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan babban banki na neman a dawo masa da rukunin gidajen da gwamnati ta ƙwace. Kamfanin man fetur na ƙasar nan wato NNPCL ya sanar da rufe matatar mai ta Fatakwal domin yin wasu gyare-gyare. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da NNPCL ɗin ya fitar a shafinsa na S, wanda da aka fi sani da Twitter, inda ya ce za a fara aiki ne daga ranar Asabar 24 ga watan Mayun shekarar nan. Kamfanin ya ce shirye yake a kowane lokaci wajen samar da isasshen makamashi a ƙasar nan. Ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasar nan wato ASUU ta yi kira ga gwamnatin ƙasar nan da ta cika yarjejeniyar da suka shiga a shekarar 2009 ko ta tsunduma yajin aiki. Shugaban ASUU Chris Piwuna ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai, yana nanata buƙatar da ke akwai na gwamnati ta cika yarjejeniya da alƙawuran da ta ɗauka don magance matsalolin da jami'o'in ƙasar nan ke fuskanta. Piwuna ya ce har yanzu akwai wasu muhimman batutuwa guda tara da ba a dandale su ba a yarjejeniyar da suka shiga. Ya kuma ce cikin abubuwan da suka rage akwai albashin malaman da ba a biya ba lokacin da suka tsunduma yajin aiki a shekarar 2022 da kuma wasu allowance ɗinsu da ake riƙe saboda IPPIS da sauransu. Ya ce duk da alkawarin da gwamnati ta yi na zuba naira biliyan 150 domin gudanar da jami'o'in ƙasar nan da inganta allowance na malamai, har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Da ƙetare, akalla mutane 14 ne suka jikata bayan da Rasha ta kai harin makami mai linzami kan birnin Kiev, a cewar hukumomi. Rasha ta kaddamar da harin jirage marasa matuƙi 250 da kuma na makaman linzami 14 a birnin Kiev, a cewar sojojin saman Ukraine, abin da ya janyo barkewar gobara a gine-gine da dama. Wannan na daga cikin hari mafi muni da aka kai birnin tun soma yaƙin. Sojojin sama ƙasar sun ce sun kakkaɓe makaman linzami shida da kuma na jirage marasa matuƙi 245. Harin ya zo ne a daidai lokacin da Rasha da Ukraine ke musayar fursunoni wanda aka amince da shi bayan tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu a Turkiyya. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisala.